Ubangiji subhanahu wataala ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibat. A yau daga ranar da wannan aya ta sauka an halatta muku dukkan abin da yake kyakkyawa ne wajen ci ko kuma wajen sha. Wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Abincin waɗanda aka bai mu littafi halal ne a gare ku, ko ma abincin ku halal ne a gare su. To lafazin abincin waɗanda aka bai mu littafi, idan an ce kalmar ta'am ya ƙunshi al'amurra guda uku. Na farko azzaba'ih, dangin abin da suka yanka. Abu na biyu kuma at-ta'am mimma ajraw fihi hilatahum, abincin da suka sana'anta da hannunsu. Sannan kuma at-ta'am min ghairi zaba'ih mimma lam yujru fihi hilatahum, dangin abincin da ba sarrafa shi suka yi da hannu ba. To wanne ake nufi cikin wannan ayar? Shin ana nufin dangin abin yankansu, ko kuma ana nufin dangin abincin da su suka sarrafa da hannunsu, kamar a ce sun yi lemon zaki, kamar a ce sun yi kunun zaki, ko sun yi zoɓo rodo, ko sun yi biredi, ko sun yi gurasa, ko sun yi kosai, wannan kaga sun sarrafa shi da hannu. Ko kuma dangin abinci wanda ba su sarrafa da hannu ba, mallakar su ne kawai, kamar kayan marmari, lemo, ayaba, gwanda, abarba, ɗata, gauta, yalo da sauransu. Kaga waɗannan a iya cewa ta'amuhum, kasancewar su suka noma, mallakar su ne. Wancan ma wanda suka yanka a iya cewa ta'amuhum, kasancewar yankan su ne. Wannan kuma wanda suka sarrafa da hannu shi ma a iya cewa ta'amuhum, kasancewar su suka sarrafa shi, su suka dafa, su suka gasa, ko su suka soya. Wanne ake nufi da aka ce wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum? Abincin waɗanda aka bai mu littafi halal ne a gare ku. To kusan ijma'i ne cewa abin da wannan aya take nufi da ta'am a nan shine zaba'ih, dangin abin da suka yanka. Shine ake maganar halaccinsa, dangin abin da suka yanka in sun yanka halal ne ku ci, irin yadda kuma in kun yanka halal ne su ci. To amma ya rage kuma abin da suka yanka, dangin abin da suka yanka iri uku ne shi karan kansa. Domin ya iya dangin abin da suka yanka wanda yake haram ne a kanku a cikin nassin littafin ku, kuma su ma haram ne a littafin su, kamar alade. Ina fata an fahimta. Sai suka zo suka yanka, kaga ya zama ta'amul ladina utul kitab, amma zaka ci? Ba zaka ci ba, saboda alade an riga an haramta maka shi a qur'anance, a hadisance, kuma su din ma da suke ci haramun ne ko da a cikin littafin su.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Ko kuma dangin abin da su aka haramta su kadai a littafin su, kai ba a haramta maka ba a.